Ba kun ce musabaka bid'a bace ba, ashe kuma kuna yi. Allah sarki. Wato a nan akwai wani karatu wanda ya kamata mutanenmu 'yan ƙaryar sunna, maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, su sani. Abu na farko dai, ita musabaka babu kokonto akan cewa bid'a ce. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin gasar Alƙur'ani ba, sahabbansa radiyallahu ta'ala anhum ba su taɓa yin gasar Alƙur'ani ba, haka zamanin tabi'ai, sai bayan su da shekaru da yawa, ɗaruruwan shekaru, sannan aka fara da ita. To bayan bayyanar musabaka, malamai sun samu saɓani da yawa akan hukuncinta a shari'ar musulunci. Akwai waɗanda ƙada'an suka kalle ta suka ce bid'a ce mummuna. Dalilin su ko na cewa bid'a ce mummuna shine saboda tana karkatar da mutane daga wato ainihin karanta Alƙur'ani da niyyar samun kusanci da Allah, sai mutum ya riƙa karanta Alƙur'ani yana gyara shi, yana kyautata shi, yana haddace shi, amma ba don Allah ba, sai dan ya yi suna, ya ci gasa, ya samu kyauta, ya samu shahara da sauransu. So kaga akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta Alƙur'ani dan kwaɗayin duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki ya haramta masa shiga aljanna. Saboda haka malamai, wasu malaman suka ce wannan bid'a ce mara kyau a bisa dubi da waɗannan. Bayan da su kuma akwai malamai waɗanda suke ganin za a iya karɓar musabaka a sa ta cikin bid'a hasana. Suka ce ai tana zaburar da mutane wajen karatun Alƙur'ani, tana zaburar da mutane wajen kyautata karatun Alƙur'ani, kuma tana zaburar da mutane wajen haddar Alƙur'ani mai girma. To saboda haka suka ce ba laifi, za a iya yi. To kaga ashe mas'ala ce ta saɓani, waɗansu sun yarda da ita, waɗansu ba su yarda da ita ba. Amma babu kokwanto akan cewa musabaka bid'a ce. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu har yayi wafati bai taɓa yin gasa Alƙur'ani ba, bai sa an yi ba. Dalilan da wasu malamai suke fakewa da shi suna cewa wai ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an yi tseren doki, an yi gasar harbin kibiya, an yi gasar gudu. To ai duka waɗannan ba su shafi Alƙur'ani mai girma ba. To saboda haka bid'a ce wadda yake ba kokwanto akan haka. Sai dai malamai ne suka yi wato suka yi maganganu, wasu suka ce bid'a ce mai kyau, wasu suka ce bid'a ce mara kyau. To saboda haka ku da baku yarda da cewa akwai bid'a mai kyau ba, kuke ɗauko hadisin inna kulla muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar, kuka ce duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba kuma sahabbansa ba su yi ba, to wannan abin ba zai shiga addini ba. To ai wannan challenge ne akan ku. Ku ne bai halatta ku aikata musabaka ba, saboda ku a wajen ku babu bid'a mai kyau, dukkan bid'a yana kai mutum zuwa ga wuta. Amma mu kuma a wajenmu da muka yarda cewa akwai abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba kuma shari'a ta karɓe su, wato akwai bid'a wadda take bid'a hasana, to mu ya halatta mu ne ma a haƙƙu da mu aikata musabaka. Idan muka yi dubi da wancan maganan na malamai cewa tana zaburarwa zuwa ga hadda Alƙur'ani da wato ainihin kyautata karatun Alƙur'ani da sauransu. To kun ga mu ne za mu fake da wannan hujja tamu a ma'aikata musabaka. Imamu Shafi'i rahimahullah yana cewa albid'atu bid'atani, wato bid'a kashi biyu ne, bid'atun mahmuda wa bid'atun mazmuma. Akwai bid'a wadda take abar godewa, wato mai kyau kenan, akwai kuma abar zargi. Yace amma wadda take ita ce abar yabo, ya ce wadda take bata saba ma Alƙur'ani da sunna, wato da ainihin ijma'i na malamai ba. Amma kuma wadda take ita ce abar zargi, mummunar bid'a, ya ce ita ce wadda ta saba ma Alƙur'ani da sunna da ijma'i. Sannan wannan kullu bid'atun dalala da ke cikin wannan hadisin, malamai sun yi bayani a cewa ba kullu bace wadda take ta kwashe komai da komai, kullu ce wadda ake kira da amun maksus, wadda wato wadda ta ɗauki wasu abubuwa ta bar waɗansu abubuwa. Kuma an rawaito hadisi daga Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, wata rana ya sanya an yi jam'in sallar tarawihi a bayan limami guda, da ya kalli jam'in ya ji daɗi sai ya ce ni'matul bid'ati hadhihi, wannan bid'a madalla da ita.
To kaga Sayyidina Umar ya kira wannan jam'i na sallar tarawihi biɗa, saboda zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin da ya wafati ba a yi. Zamanin Sayyidina Abubakar ba a yi, sai zamanin Sayyidina Umar sai ya sa aka yi, sai ya kira abin da biɗa kuma ya ce madalla da ita. Kaga wannan ya nuna cewa akwai abubuwa da za a iya farar da su waɗanda za a iya karɓar su a musulunci matuƙar ba su saɓa da Alƙur'ani da sunna ba. Saboda inda kuma sunna ce wannan jam'in sallan da yasa aka yi, to da ba zai kira ta da sunan biɗa ba, saboda ba ku fi shi sanin menene sunna ba. Ba yanda za a iya kalli sunna wadda take ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kira ta da biɗa. Saboda haka mu a wajen mu musabaka tana da fuskar da za mu iya kallanta mu inganta ta. Amma ku da kuke bid'antar da kowanne fararren al'amari, ku kore shi, ku tabbatar da hallaka ga wanda ya yi shi, ku kira wanda ya yi shi ɗan biɗa, to ku ne kuke da ƙalubale a kanku, bai halatta ku yi musabaka ba. To yanzu dai gashi Allah ya nuna maku aya, waɗanda kuke cewa ba su damu da Alƙur'ani ba, kuke cewa suna fifita wani salati akan Alƙur'ani, to gashi yanzu sun ƙwace ragamar biɗar da kuka ƙirƙiro, sun fi ku damawa, sun fi ku, sun anshe muku ragama. So wannan shine ikon Allah. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da ɗora gaskiya akan ƙarya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.